Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Barkanmu da sake saduwa da ku a daidai wannan lokaci a cikin taskar taku wacce aka fi sani da Taskar Al'umma, wacce aka ƙirƙire ta domin ku, ku al'umma. Da fatan za ku gyara zama domin jin raɗe-raɗin da ake ta faman yaɗawa a kafafen sada zumunta na cewa shugaban Boko Haram Abubakar Shekau ya nemi ya miƙa wuya ga sojojin Najeriya. Shin gaskiya ne ko saɓanin haka? Ku biyo mu domin jin gaskiyar al'amarin. Da gaske ne Abubakar Shekau ya ce zai miƙa wuya? Labarin da ya yaɗu a duniyar yanar gizo-gizo da manyan jaridu da suke zagaye ƙasar nan cewa shugaban haramtacciyar ƙungiyar Boko Haram, baƙin azzalumi Abubakar Shekau, ya ce wai zai miƙa kai wa dakarun sojojin Najeriya da ya ji wuta tun bayan da shugaban sojojin Najeriya Laftanar Janar Tukur Yusuf Buratai ya yi hijira daga Abuja zuwa jejin Sambisa domin ganin gamawa da wannan ɗan ta'adda. Mutane sun yi ta jira su ji mai Datti Asalafi zai ce game da wannan labari, gaskiya ne ko kuma farfaganda ce? To jama'a, ku saurari wannan bayanin da kyau kuma a tsanake. Lokacin da shugaban ƙasar Chadi Idris Deby ya fito yaƙi da kansa domin ya gama da Boko Haram da ISWAP a lardin ƙasarsa, shugaban ƙasar Idris Deby ya samu nasarar rutsa wasu guggun mayaƙan Boko Haram ɓangaren Shekau a wani tsibiri da ke yankin ƙasar Nijar. Da wuta ya yi wuta a gurin yaran Shekau, sun ga mutuwa zahiri. Wallahi juya bakin bindiga suka yi a kan 'ya'yansu da matansu, suka dinga harbin su domin kada ma dakarun Idris Deby ya kwashe matansu da 'ya'yansu ya tafi da su bayan sun mutu. Wannan ya nuna muku tsananin baƙar aƙida irin na ɗan ta'adda da kuma girman tsanar da suke yi wa gwamnati da suke kira da suna ɗagutu. Ɗan ta'addan da zai iya kashe ɗansa da matarsa domin kada su faɗa hannun ɗagutu kamar yadda suke cewa, shi ne kuke tunanin zai miƙa kai? Eh, akwai masu miƙa kai, su ne waɗanda ba su ma san me ake damawa ba a cikin ta'addancin. Irinsu ne waɗanda ba su taɓa ganin Shekau da idonsu ba tun da suka shiga jeji. Jama'a, manyan yaran Shekau sukan kashe 'ya'yansu da matansu bayan sun ga mutuwa domin kada iyalansu su shiga hannun gwamnati. To ina kuwa shi a karan kansa Abubakar Shekau ɗin? Don haka wancan magana da ake yaɗawa farfaganda ce zalla, babu alamar gaskiya ko kaɗan a cikinta, kuma babu wata kafar yaɗa labarai na Boko Haram da ta tabbatar da wannan labarin. A yanzu ma inda sojojin Najeriya ke wannan operation ɗin a wannan makon ba ɓangaren Shekau ba ne, yankin Buni Yadi ne inda suke kira da Timbuktu, kuma yaran ISWAP ne a wajen. A shekarar 2017, lokacin da na haɗu da sharrin maciya amanar tsaron Najeriya, inda aka ɓoye ni a ƙarƙashin ƙasa, na haɗu da wani kwamandan 'yan yaƙin Boko Haram wanda ya yi wa Shekau tawaye ya koma ɓangaren Albarnawi. Shi ne ladaninmu a inda aka tsare ni. Ya ce min idan sun fita yaƙi ba su ci nasara ba, idan aka kawo Shekau labari, yakan haɗa haƙoransa, wato haƙoran bakinsa, ya ciji leɓensa har sai ya yi jini saboda tsananin zuciya. Ya ce wani lokacin Shekau idan aka faɗa masa baƙin labari yana jan numfashi sai a ga ya faɗi ya suma saboda tsananin zuciya irin nasa. Abin da ni Datti Asalafi na sani a kan Shekau, ba zai taɓa yadda ya miƙa wuya ba saboda wahala. Na san ƙarshen lamarin, muddin aka rutsa da Shekau za a kama shi, to zai tarwatsa kansa ne da bom, don ko gawarsa ba zai yadda ya shiga hannun gwamnati ba, balle a yi zaton zai miƙa kai da ran shi da lafiyar shi. Mafi akasarin mutane da ita kanta gwamnati ba ta da cikakken masani ko kuma masaniya akan su waye Khawarij, makamantan su Shekau, kuma ana ɗaukar al'amarinsu da wasa. Shi yasa wai har gwamnatin Najeriya ta yi wani tsari da take karɓan 'yan ta'addan da sunan miƙa wuya, ana kai su ana canza musu hali.
Wannan na daga cikin mafi girman kuskure da gwamnatin Najeriya ta yi a babin yaƙi da Boko Haram. Yadda abin yake shine, tubar ɗan ta'adda shine a raba shi da duniyar, ko kuma ya je ya tuba shi kaɗai tsakaninsa da Allahnsa babu wanda ya sani. Amma ba wai sai ya ji wuta ya rasa yadda zai yi ba ya ce wai ya tuba. Tuban muzuru ne. A ƙasa kamar ta Saudiyya, idan ta gano gidanku akwai Khawarij, wato ɗan ta'adda, to ya shafi mutanen gidan gaba ɗaya. Tana ɗaukar mataki ne akan mutanen gidan gabaki ɗaya, domin Khawarij abu ne da yake bin jini jiki. Saudiyya ba ta buƙatar tuban ɗan ta'adda. Da irin wannan mataki na Saudiyya ya kamata gwamnatin Najeriya ta yi koyi. Muna roƙon Allah ya nuna mana ƙarshen Shekau da jama'arsa. Amin.